Idan kana da yaro kangararre, ko yana shaye-shaye, ko yana saran suka, ko yana ƙwace waya, kai duk dai abun da bai dace ba, to ka samu alƙalami guda 30 ka feƙa. Idan ka feƙa alƙalami guda 30, kowane ɗaya ka rubuta kalman innal muslimina wal muslimati zuwa ƙarshe, za ka ga kalma 30 ne. Idan ka ɗauki alƙalami ɗaya ka rubuta inna, sai ka ajiye. Sai ka ɗauki na biyun ka ce muslimina, ka rubuta ka ajiye, wal muslimati sai ka ajiye, har ka kai wa zakirina Allah kasiran. Wa zakirina kalma ne, Allah kalma ne, kasiran kalma ne. Wato in ka ɗauke shi, ma'ana kowane harafin da yake bai haɗu da wani ba kalma ne, za ka same shi guda 30 ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har wa zakirina Allah kasiran wa zakirati Allahu da maghfira. To kowane alƙalami idan ka rubuta kalma ɗaya sai ka ajiye shi, sai ka ɗauki ɗayan ka rubuta kalma biyu sai ka ajiye shi, har ya kai kalma 30 ɗin na alƙalami 30. Dan ka gama, to bakin alƙalamin nan guda 30 su za ka karya gaba ɗayansu. Idan ka karya su sai ka ƙona. Idan ka ƙona sai ka wanke rubutun nan, sai ka sa ka ɗibi wannan garin bakin alƙalamin da ka ƙona, sai ka barbaɗa a cikin rubutun ka ba yaro mai kangara. Insha Allah in aka yi haka so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah da yardan Allah, Allah shi ke shiryarwa, zai shirya da yaron ka samu yadda kake so. Amma wannan shine fa'ida wanda ya kamata iyaye su yi ma yara, kuma a kula da su, a kula da su. Karka ce ka yi wannan ka bashi, ka sa ido. An ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ko dabba kake kiwo, in ka bar ta baka kula, wata ran ko ta shiga gonan wani, ka san za ta ja maka rigima da sauransu. Balle yaro, idan yaro ya fi ƙarfinka a gida, to ba zai tsaya gidan ba, zai koma makota. Idan ya fi ƙarfin makota zai koma anguwa. In ya ƙarfin anguwa zai koma gari, har kuma ya zama ɗan iskan. Tun yana ɗan iskan gida ya zama na anguwa, ya zama na gari, ya zama na duniya wanda ya fi ƙarfinka. Ko ba komai dai a ce ɗanka ɗan iska, ai bai maka daɗi ba a duniyan nan. Ya kamata a ce ɗanka na kirki ne. Idan ya yi kirkin kai za ka ji daɗi. Larabawa suna kiran ɗa na kirki ƙurratu aini, sanyin ido. Ma'anan sanyin ido, idan ɗanka ya faranta maka rai, kakan yi kuka saboda farin ciki. A misali a ce baka da koko, baka tunani, baka taɓa zuwa haji ba, sai ɗanka ya dawo ce, "Baba, yau na biya maka haji." To wannan daɗin zai sa ka yi kuka. Larabawa sukan ce da za a taɓa wannan hawayen na kukan farin ciki, za ka tarar da shi mai sanyi ne. To idan ko akasin haka ne, yau an kamo shi, 'yan banga sun zo ana dukan shi, ana ina babanka da sauransu, shi ma za ka yi kuka. To da za a taɓa wannan hawayen za a gan shi mai zafi ne. To kaga ɗa ya zamo maka sanyin ido ya fi. Saboda haka Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya shirya mana 'ya'ya, Allah ba mu lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.